Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne da naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Likitan ya ce mu fita, muka fita. Ashe rabuwar kenan. Sai fitowa suka yi suka ce mana ya rasu. Na kira inna na faɗa mata, don dama tana yi masa sannu ta yi tafiyarta, ba ta zauna ba. Ta ce Allah ya ji ƙansa. Na faɗa wa Abba, shi ma yana wajen aiki. Sai babana ne dai ya yi duk wani shige da fice. Aka kai gawar gida, aka sallace shi, aka je aka rufe. Na ji mutuwar bawan Allah nan har yau ina tuna addu'arsa a gare ni da fatan ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Da ƙyar inna ta yi zaman takaba, kwana 40 ta yi a daddafe, ta ci gaba da zuwa gidana da sauran yawace-yawacenta, kamar ma mutuwar ba ta dame ta ba, har cewa ta yi ita gara ma da ya riga ta mutuwa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Wannan yarinyar Salma da na baku labari tana so na, ita ma daga baya sai na gane komai, ashe da manufa take mini, ashe cutata take yi. Da farko sai ta turki zuwa gidan matar Salman, ko Sabirin ba ta zuwa sai ita, ko gudun makaranta ta yi can take tafiya, ta kai mata gulmata, ko tusa mai ƙarfi na yi sai ta faɗa mata. Dama haushina matar take ji. Tun da ta ji har lokacin Salman yana sona, sai dai na dinga jin maganganun cikin gidana a titi. Da na gane ita ce, na taka mata birki, na fita daga harkarta. Sai 'yan uwanta suka ja ta a jiki, suka haɗe mini kai. Dama burinsu su ga kowa ya ƙi ni. Daga baya dai kuma na haƙura. Sai dai ba na sakar mata fuska kamar a baya. To a hankali kuma na fara gane ana yi mini sata a ɗakina. Tun ina neman 100 zuwa 500 na rasa, har aka fara zarar 'yan dubu-dubu. Sai shinkafa ta ƙare na ga babu 5,000 har 10,000. To da yake ina yin adashi, ni uwar adashi ce, har miliyan ina haɗawa, sai dai na ɗauka a ciki na cika. Daga baya na mayar. Idan na yi wa Abba ƙorafin ana yi mini sata, ya ce Allah ya bayyana mai yi. Akwai wata rana na haɗa kuɗi da daddare, na yi niyyar da safe na ɗauka na yi amfani da shi. To ashe sanda na fita zuwa kemis a daren an shigo mini ɗakin. Da sassafe ina ƙirga kuɗi kawai na ga babu 13,000. Abin ya ɓata mini rai sosai kamar zan yi kuka. Na ce, Abba, ka ga na ajiye kuɗi, na ga an zari 13,000. Sai ta fara faɗa yana cewa me nake nufi ne? Ba ni da aiki sai cewa an yi mini sata. Na ce to shi kenan, amma wallahi ba zan yafe ba. Duk wanda ya ɗaukar mini kuɗin nan, Allah ya haɗa shi da masifa da bala'i. Ya amsa da amin. Na ce Allah ya tona asirin mai mini sata. Ya amsa da amin. A ranar na ƙwalo matuƙa. Na ce yau ko zuwa nake yi ana iskanci na samu kuɗin nan, ai jikina ne na bayar, ballantana halak ɗina da nake buƙata na samu. Duk wanda ya ɗauki kuɗin nan Allah ya tsine masa albarka. Abba nan ma ya amsa da amin. Bayan ya fita ni ma na fita, na fita na jira maƙociyata wacce take ƙawata, muka dawo tsakar gida ina faɗa mata abin da ya faru. Mace wannan karan ba zan yarda ba sai na je wajen malami. A yi ko me za a yi, ko a kashe mutum ne a yi, in dai kuɗina zai fito. Haka dai muka dinga cika baki na barazana. Na ce wallahi ko 'yata ce take mini sata sai na saka an ƙulle cikinta ta mutu, don ba zan yarda ba. Muka fice ba su ce komai ba yaran. Mun yi nisa da gidan. Dama sun yi baƙuwa 'yar ƙanwar babansu. Ta zo ta kwana, ta kira ni muka tsaya, ta ce don Allah malama ki yi haƙuri. Na ce ke ce kika ɗaukar mini kuɗi? Ta ce ba ni ba ce, Salma ce. Na ce babu ruwana da kowaye.
Maido mini da kuɗina ne kaɗai zai dakatar da ni. Ta ce to bari ta dubo. Sai ga ta ta dawo ta kawo mini 8,000 babu biyar. Abin ya bani mamaki sosai. Ta ce yanzu ƙaramar yarinya a ce 1,500 bai ishe shi sata ba sai ya kai dubunnai. Na ce ba komai. Ta je mun fasa zuwa, amma tabbas sai an ciko mini kuɗina don na mutane ne. Da yarinyar ta dawo daga makaranta sai gashi an kawo mini cikon kuɗin amma babu 1,000. Wai ta kashe. Na zaunar da yarinyar na mata faɗa da nasiha sosai. Ta ce ba za ta ƙara ba. Da babana ya dawo na zayyana masa yadda aka yi. Na ce masa ka ga Abba, ka yi mugun yarda da yaranka, kuma shi ɗan yau ba a shaidarsa. Ina ta addu'a kana cewa amin, ga shi ta faɗa kan 'yarka yanzu wa gari ya waya. Ya yi shiru. Na ce masa na taɓa jin wata ta ce akwai inda ake kai yara masu sata a yi musu wani abu na ɗaurin hannu yadda za su daina. Ya ce babu inda za a kai masa 'ya. Bayan an kwana biyu ranar bani da lafiya na je asibiti don yanzu bayan matsalar fibroid na samu wata matsala ta yawan haki. In dai aka ɓata mini rai sai na yi ta haki kamar mai wani ciwo. Sai na kira ƙanwata Binta ta zo asibitin da yake gidanta babu nisa da asibitin. Sai ta taho mini da zubin dashi ta bani 10,000. A lokacin ma an rubuta mini magani 10,000, amma haka na ƙi siya saboda kar na taɓa mata kuɗi. Na koma gida na ajiye 10,000 nan. Washe gari Asabar na shiga wanka sai ga Sabirin ta zo. Ina fitowa daga wanka tana shigowa ta ce malama kin bar ɗakinki a buɗe sai an ɗauke miki abu an cuce ki ko? Sai na rufe ta da faɗa. Na ce don zan shiga banɗaki sai na rufe ƙofa saboda Salma tana wajen. Ba na so ta ji kamar ana zarginta ne. Can wajen 12 rana na zo ɗaukar kuɗin nan don na haɗe da kuɗin dashi. Kawai sai na ga sai 1,000 an ɗauki 9,000. Abin ya ban mamaki. Da Abba ya dawo na ce masa ka gani na ajiye 10,000 na tarar saura ɗaya. Ya fara faɗa wai na je na nemi kuɗina shi babu mai ɗaukar mini kuɗi a gidan nan. Shi babu wani sata da ake yi mini. Ni kuwa na saka hijabi na bi ta makaranta. Na ritsa ta sai gashi ta fito da 1,000, 8,000 ta salwantar. Na zo na faɗa masa yadda aka yi, ya hau ta da duka. Na ce masa duka ba shi ne abin yi ba sai dai ya bi ta da addu'a amma kar ta sake shigo mini ɗaki. Mu yi zumunci a tsakar gida. Aka yi hakan kuwa. Na ƙarshe dai ta yi mini. Ranar na ajiye ₦100 a kan firij. Na fito daga uwar ɗaki na ga babu. Na shiga ɗakin yaran na ce Salma ba ni ɗarita. Ta fara zabure wai ita ba ta ɗauka ba. Zainab sai cewa ta yi ai gashi nan kin ja wa kanki ko ba ki yi abu ba yanzu komai za a ce ke ce kika yi. Wannan kalmar ta bani haushi don haka na fara bincika cikin kayanta. Ban yi nisa ba sai ga ₦100 na nuna musu suka shaida sannan na fice. Tun daga ranar na fita hanyar Salma. Ita sai ta koma cikin 'yan uwana aka ci gaba da yi mini rashin mutunci da ita. Haka za su je maƙota su yi ta zagina wai wannan ƙanin nasa shine dodona. Sai sun saka wata rana ya yi mini mugun duka. Ni kuma har yau ina ta jiran wannan ranar da zai dake ni don na ga ina da gata ko babu. Haka muka ci gaba da rayuwa cike da ƙalubale. Raini da yaran suke mini kullum abun ƙara gaba yake yi musamman waɗannan mutum biyun Haidar da Amina. Wani abin na kai masa ƙara duk da ba goyon bayana yake yi ba. Wani abin kuma na yi shiru. Shi ma fa kansa Abban duk ƙaunar da yake yi wa yaran ba su bar shi ba. Wani lokacin sai ya ta ƙwala musu kira suna ji su ƙyale shi ko su amsa a daƙile kuma sai sanda suka ga damar tasowa su same shi. Amma a hakan baya ganin laifinsu yana ta lalata musu tarbiyya da sunan so baya tunanin yadda rayuwarsu za ta kasance idan aka ce yau babu shi a doron ƙasa sannan babu inna. Ko da yake ƙila abin da yake yi ne ake yi masa saboda shi ma fa ba wata kyautatawa tsakaninsa da innar. Wannan abincin da take zuwa ta zauna ta ci shine abin da yake raba su. Sai ya ga dama yake ɗaukar 1,000 ya bata.
Na san dai dama can ya saba da hakan, ba wai aure ne ya canza shi ba, tun da ni dai ban taɓa hana shi ba wa waninshi alkhairi ba. Amma a hakan gani take ni ce nake mallake shi, nake hana shi kyautata mata. Sannan su ma fa marayun a da abinci ma sai sun ga dama suke bata. Wallahi zuwa na gidan ne ya sama mata 'yanci. Na ware mata kwanonta ya zama na dole. To da yake suna kishi da ni kuma sun samu tana goyon bayansu, sai suka jone suka riƙe ta hannu biyu. To daga baya na zauna na yi tunani, sai na yanke shawarar kawai idan na gama gidana zan tattara na koma can, sannan ni kaɗai zan koma, Inna ta ci gaba da kula da marayun. Saboda haka na ba da ƙaimi wurin ginina. Da na yi wa Abba bayani, sai ya ce ba zai yiwu na koma babu yara ba, in dai ba za su bi ni ba to shi ma ba zai bi ni ba. Saboda ba zai bar yaransa ba ba a kusa da shi ba. Haka na haƙura da komawar na ci gaba da zaman ƙunci. Akwai ranar da Haidar ya yi mini habaici da ba zan taɓa mantawa da shi ba saboda yadda abun ya yi mini ciwo. Haka kawai muna tsakar gida sai cewa ya yi, layin nan dai tun da aka kawo ta har yanzu ba ta haihu ba. Idan ba da ni yake ba, ina wata ƙaryar da aka kawo a layin sannan? Maganar kawai ya yi cike da gadara, ba wai wani yake wa ba labari ba. Maganar ta yi mini zafi sosai. Na shige ɗaki ina tunanin yanzu ni yaro ƙarami zai yi wa gorin haihuwa? Mata nawa ne ba su taɓa haihuwa ba, ballantana ni gashi ma na taɓa yi kuma. Wannan lalura ta jikina ba ƙaramin kashe kuɗi nake yi ba wajen neman magani. Abba ba taimako na yake yi ba a kan larurata ba. Inda ya tsaya mini babu mamaki na samu lafiya har na haihu. Ni ban taɓa saka damuwa da dakatar da haihuwa ba. Shi ma Abba bai taɓa ƙorafi ba. Amma ga shi 'ya'yan mijina suna son saka ni na damu, na ci kukana, amma na bar maganar a zuciyata. Don idan na nuna masa na ji haushi, na san ya samu abin yi kenan. Ƙila ma sauran masu ɗauka ya yi ta yi mini gori salo-salo. Saboda haka na yi shiru. Ko Abba ban taɓa masa ba, amma na ji zafin abin. Idan ƙarya ce, shi kuma babansa wane ne? Ai dai mutum baya auren ƙarya sai dai kare ɗan uwanta. Haka wata rana ƙaramin ƙaninsu ya saka rigima wai ba zai ci tuwo ba. Ina jin su ban yi magana ba saboda yadda suke haka a kan abinci yana ba ni haushi. Cefanen da shi na cika kuɗina ake yin sa. Amma su gani suke yi kamar rage kuɗin ma nake yi. Man gyaɗa da magi da nake siyarwa yawanci ɗiba kawai nake yi na saka a girki. Duk da haka wata rana sai na cire kuɗi a jakata na yi ciko. Haidar sai cewa ya yi, "Auta fa yau ya tada rigima ba zai ci tuwo ba." Dama Auta ina shi ina cin tuwo, autan Momi kenan. Can kuma sai ya ɗaga murya ya ce, "Kai har da Abba ma. To ta ina wani autan zai zo bayan kai? Yaro autan Abba da Momi." Sarai na gane gorin haihuwa yake mini. Abun ya ƙona mini rai kenan dai yaron kawai kallon juya yake mini. Rainin nasa ya yi yawa. Wani lokacin kun san abun mutum ba komai yake iya daurewa ba. Zuciya ba za ta bar ka ba. Don haka na fito na ce, "To ai in dai har kuna so wannan ya zama auta, sai dai ku hana ubanku kwanciyar aure da mace." Abin da na faɗa kenan sai suka yi shiru. Na koma ɗaki na fara hawaye. Ni fa ba dutse ba ce. Abin ya yi mini yawa. Kawai na yi alƙawarin ba zan sake matse wani namiji ya sake ni ba. Amma ina cikin baƙin ciki da rayuwar ƙunci. Baƙin cikin da nake ciki baƙin ciki ne wanda nake tunanin ba mai ƙarewa ba ne. Ni kaɗai na san halin da nake ciki. Kuma wannan duk wulaƙancin na danganta shi abin da laifin uban ne. Don yana tsawatar musu wallahi ba za su yi mini ba. Haka kawai sai su daina yi mini magana. Wulaƙanci kala kala. Shi kuma ba zai tsawatar ba. Ni dai a kan 'ya'yansa kawai muke samun matsala da shi. Haidar ɗin da na faɗa wannan ƙaddarar da dalilin tausaya masa duk ya fi kallo na a 'yar iska mara amfani. Ko ƙulewa suka yi a ɗaki suna zagi na, shi ya fi kowa ɗaga murya. Sai dai na ji yana cewa, "Ni fa daga murya zan yi ta ji wallahi.
Ai ba tsoronta ake ji ba. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.